Shugaban wata ƙungiya mai rajin kawo ci gaba, wato Kanslam, Pharmacist Maimuna Yakubu, ta jagoranci wakilan ƙungiyar zuwa makarantar sakandaren Arabiya ta 'yan mata da ke Tsakuwa a yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu domin ganewa idanuwansu abubuwan da ke wakana dangane da rahotannin ƙarancin malamai da sauran kayayyakin koyo da koyarwa a makarantar. Wakilinmu Abdullahi Hassan yana ɗauke da cikakken rahoton.
Makarantar Sakandaren Arabiya ta 'yan mata ta gwamnati da ke Tsakuwa an kafa ta ne shekaru 14 da suka gabata, take da ɗalibai 960 da suka yi rijista da nufin bunƙasa harkokin ilimi a yankin. Da take jawabi, Pharmacist Maimuna Yusuf ta buƙaci hukumomin da abin ya shafa da su taimaka wajen inganta al'amuran koyo da koyarwa a makarantar. Ta bayyana cewar Kamslam na taka muhimmiyar rawa wajen baiwa gwamnati shawara kan matakan da suka dace na samar da ci gaba a fannin ilimi da sauran fannoni na rayuwa.
Wannan abin da ya kama Tsakuwa shine mun samu ne an aiko mana da wasiƙa cewa ga matsayin da wata secondary school ta mata take a ciki na rashin ɗalibai, na rashin malamai, na kuma generally dai abin da ake cikin kace. To, bari mu zo mu gani da kanmu, saboda gani ya kori ji. A ganin nan da za mu yi shine zai ba mu ikon mu ga mu kansilan ya za mu taimaka, ita gwamnati ya za ta taimaka, su kuma 'yan ƙasa ya za su taimaka.
Shugabar ƙungiyar ta bayyana cewa halin da makarantar ke ciki na nuni da ba da kulawar gaggawa domin ceto makarantar daga halin da take ciki. A nasa ɓangaren, Sarkin Tsakuwa Alhaji Ismail Santali ya yi kira ga ɗaukacin al'umma da su riƙa bayar da gudunmawarsu wajen bunƙasa ilimi a yankin. Daga nan sai amfani da damar wajen jinjinawa Kamslam bisa jajircewarsu wajen bunƙasa ilimi, tare da godewa kwamitin raya ilimi na yankin Tsakuwa bisa goyon bayan da suke bawa ilimi a yankin. Tun da farko, shugaban kwamitin ci gaban ilimi na al'ummar Tsakuwa, Malam Abdullahi Yusuf Wagadi, ya bayyana cewa rashin isassun malamai na dindindin a makarantar sakandaren Arabiya ta Tsakuwa, wanda hakan ya sanya su ɗaukar ƙarin malamai na sa-kai. Ya yi ƙarin haske kan ƙalubalen da ake fuskanta wajen samar da ingantaccen ilimi a makarantar.
Da na faɗa, wadda a senior classes akwai art class, akwai science class, amma kwata-kwata malamai na gwamnati guda takwas ne. So saboda haka, idan muka ɗauka, za mu iya cewa mu raba gida biyu, mu ce evening an tura yan JS1 to JS3, su ne yan evening, suna da mutum huɗu, principal da classroom teacher guda uku. Yan morning waɗanda yake akwai SS1A, SS1B, SS2A, SS2B, SS3A, SS3B, classes shida kenan, amma suna da classroom teacher ƙwaya uku, suna da principal guda ɗaya. Saboda haka sai ya zamto mu a matsayinmu na community wanda muke kula da harkokin ilimin yara muna samun koke an buɗe science class, amma bai abin mamaki shine a science class ba malamin physics, ba malamin chemistry, ba malamin biology, ba malamin English, ba malamin mathematics. Sai muka rasa wani irin science ake.
Malam Abdullahi Yusuf ya kuma yi nuni da irin matsalolin da ake fama da su a ɓangaren ilimi a yankin, wanda haka ke nuni da buƙatar a ƙara ba da tallafi da kayan aiki don inganta kyakkyawan yanayi na koyo da koyarwa ga ɗalibai, inda kuma ya kira ga gwamnati da masu ruwa da tsaki wajen inganta harkokin ilimi da kuma samar da kyakkyawar makoma ga ɗaliban makarantar. Abdullahi Hassan ɗauke da rahoto.